A zuba ruwan Zamzam, a zuba man habbatu sauda ƙaramin cokali, man zaitun ƙaramin cokali, a bashi ya sha. In Allah ya yarda, take duk abin da aka yi masa, idan ya zama sha ta bashi ya sha ne, to zai amayar da abin da ya sha. In an turara masa ya shaƙa zai, domin akwai turare na ƙanshi mace za ta shafa a gashinta, da ka shaƙi ƙanshin ka shaƙi matsala. Ni na san turaren, na sani abin da in ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ka zuba, mace ta yayyafa a gashi, da ka zo ka shaƙa ba abin da za ka ji, sai ka samu miƙewar gaba, sai ka ji ba abin da kake so sai saduwa. Ba wai turaren motsa sha ba, wannan na surkulla ne. Na san akwai abin da ake haɗawa da goga masu da wani abu da wani abu a haɗa, mace da safe ta yi fitsari, fitsarin safiya za ta yi, ta yi wa miji shayi ta bashi ya sha da wannan abun. Billahi lazi ba ta isa ta tsallaka kara ba in ta aje. Fitsarinta na safe da shi ake haɗawa ka zuƙi shayi. Akwai matar da da kunne na tana cewa billahi lazi daman mijina yana son shan shayi, Lipton zan jiƙa masa. Da kunnen nan na wani tana faɗa. Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, kuma mata Allah ya gafarta muku. Amma kun ji fa abin da ake yi. Sannan mu muna shan abubuwa da yawa. To idan ka sha wannan ruƙuya, in ka ji kana jin zuciyarka tana zafi, dhiqun fi sadari aw alamun shadidun fil ma'ida, ko ka ji ka jin wato uwar hanjinka nan a cikin cikinka wani tsananin ciwo, ko kuma ka ji faƙaratu zahar, ƙarƙashin bayan ka yana ciwo nan, to duka yana nuna da cewa an baka ka sha a shayi, ko ka ci a abinci, ko ka sha a soɓo, ko kuma ka banki fitsari. Idan kuma kawai kan ka ji wato kawai ka ji kana ta hamma da sauransu da jiri-jiri, shaƙa kai da sauransu, za ka warke. Haka za a maimaita maka wannan abu tsawon sati 3, insha Allahu ba wani asirin soyayya da zai kama ka. Jama'a, duk wanda ya ji waɗannan alamomi na alamar an masa asiri na soyayya, ko budurwarsa ko matarsa ko ma waye, ya ji waɗannan alamomi da na lissafa wanda ba zai iya rayuwa ba sai da wannan matar, kai yana da kyau ka je ka yi ruƙuya. Ba yana cewa matan ne suka yi muku asiri ba, a'a. Sannan akwai wani soyayya ce kawai da kalami da waye za su mallake. Zan zo maganar yadda ake sihirin soyayya na halal wanda ya kamata duk mata su yi wa mazajensu. Akwai asiri nan gaba zan koyar da asiri guda 6, mahaɗan asirin guda 6, in dai mace ta yi wa mijinta, billahi sai ta mallake shi, kuma ba laifi wannan asirin, kuma ya fi duk wani asiri da ake cewa sihirul mahabba ko sihirul tiwala. To amma yanzu ba magana nake ba, ina magana asiri na tsafi da surkulle da sauransu. Idan mutum yana so ya warke daga asirin da matarsa ta masa, ko budurwarsa ta masa, ko bazawara, ko wani abu ko wani abu, abin da ya kamata in a gida kake sai matar bata nan, kar a yi a gabanta, kar a gaya mata za a yi wannan abu, shine a samo ruwa. Idan an samu ruwa sai a karanta Bismillahir rahmanir rahim, qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun فوقع الحق وبدل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا ساجرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Ana karantawa a cikin ruwan da an gama. Abin da ya kamata na gaba sai a karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wal aliyyul azim. Sai ka karanta kuma qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. A karanta masa a ruwa, a zuba ruwan Zamzam, a zuba man habbatu sauda ƙaramin cokali, man zaitun ƙaramin cokali, a bashi ya sha. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo da sako 08022999691 ko 08144613030. A yaɗa wannan al'umma don jama'a su gani su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kot.